Gansu wazirin shi, ka gan shi inda ya tayi. Haka Fir'auna shi kuma Allah ce faqala ana rabbukum al'a'la, mulki Allah ya bashi, ya alfahari da mulkin shi, ya nuna shi ya fi kowa, yana iya kama wanda ya ga dama, ya kashe wanda yake so, ya abin da ya ga dama. Sai da Allah ya hallaka shi. Allah yake cewa to wala qad ja'ahum Musa bil bayyinat, Annabi Musa ya zo musu da wa'azi da abin da suke yi. Allah ya ce fastakbaru fil ard, sai suka rena al'amarin Allah, babu ruwansu, su tai su yi zina, su tai su sha ƙwaya, su tai su yi fasikanci, sai su yi sata. Abinda Allah ya ba su ni'ima babba, kuɗi da Allah ya ba su da lahiya, ba su yi amfani da ita ba akan neman yarda Allah, sai suka yi amfani da ita wurin mi? Wurin saɓa Allah. Wannan shi ne. Haka mutanenmu ma yanzu, Allah abin da yake ba su na lahiya da kuɗi, ba abin da suke da shi sai saɓa Allah. In Allah maka ni'ima arme, sai ka kiro 'yan suware, amma Allah rashin kumiya, a watsa ɓanna cikin ƙasa. In Allah maka kuɗi, sai ka riƙa zuwa gidan mata. Allah maka kuɗi, sai ka shiga shan giya ko sai da giya ko kuma wani abu na haka. Allah maka ni'ima. Daga cikin sababba a samu kwanciyar hankali cikin ƙasa, ni'ima da Allah ya ma mutane wajibi ne su sa ta inda Allah ke so. Idan suka kuskure suka sa ta wurin da Allah baya so, to kuma Allah sai ya musu azaba. Allah baya barin ta kwana, baya barin ta kwana. Duk wanda ya saba ma Allah sai ya ga saba Allah a kan shi. Saboda haka uwa, mu ji tsoron saba ma Allah, mu koma ga aqida ta gari. Allah yake cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kazzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Afa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun aw amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna duhan wa hum yal'abun afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqawmul khasirun. Awalam yahdi lil ladzina yarisuna al-ardha min ba'di ahliha an law nasha'u asabnahum bi dhunubihim wa natba'u ala qulubihim. Allah haka yake cewa da a ce mutanen duniya gaba ɗayansu sun bi abin da Allah yake so, sun yi imani, Allah ya ce za mu sauwaƙe musu rayuwa, sama ta zaka sabko ruwa, ƙasa ta fiddo arziki, kuma babu mai tada musu hankali. Amma yanzu kamar mu yanzu nan Nijar, petrol ne kaɗai muke so mu fiddo don mu fita cikin mi? Cikin talauci. Amma Allah sai ya jarabce mu da mahasada, sai muke gani wannan hasade daga nasaru ne, la, daga wani sabon Allah ne da muke aikata cikin mu. Allah sai ya sa wa'anga mutane su tada mana hankali. Amma da a ce mun koma ga Allah, Allah zai mana maganin wa'annan makiyan namu. Da Allah zai mana makiyan maganin nan namu, makiyan nan namu. To ina babu ci gaba da sabon Allah, babu inda za a tai da sabon Allah. Dukkan mutumin da ya saba ma Allah maɗaukakin sarki, to ƙarshen sabon Allah ƙasƙanci. Da dukiyarku da kuɗinka, in kana saba Allah kana fita, sai wani ɗan mi ɗan fashi da kami ya tare kai, kashe kai, amshe kuɗi. An kashe wannan, an amshe ma wannan mota, amshe wannan, duka natija ne na ba da dama ga saban Allah. Ya uwa musulmi, kana da zinariya ka kana so ta tahiya mai, sai ka ga an tare, an kashe ka, amshe. Babu wanda zai zamna lafiya matuƙa ana saban Allah, matuƙar gidajen giya a buɗe, matuƙar zina ana ta zinaci, ana ba karuwar permis su ta abin da su ga dama, suna zuwa likita ana visitan su, ana gani wai lahiyar su, a ƙara ci gaba. To wallahi tallahi wannan magana ce ta Allah ba ta ba. Wallahi tallahi ba za a ga abin da ake so. Dole mutane sai sun hana kansu zuwa wannan wurare, dole mutane sai sun kare kansu da fitina in suna son kwanciyar hankali. Allah ya ce walakin kazzabu, amma sai suka karyata, ba su yarda ba. Allah ya ce fa akhaznahum bima kanu yaksibun, sai muka kama su da abin da suke aikatawa. Allah ya ce afa amina ahlul qura, ku yanzu yan gari kun amintu, kun yarda an ya'tiyahum ba'suna duhan, an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum na'imun.
Ka tai ka yi sabon Allah da daddare, ka'ida ka'ida minuit, 3 heures, ka'ida sabon Allah, ka tai ka kwanta. Yanzu baka jin tsoro cikin daren nan Allah ya turo maka bala'i ko ɗaki ya faɗo maka. Baka shi kana cikin zina Allah ya amshi ranka ko ɗaki ya kama da wuta. A babu firgita. Wannan ya nuna kenan an kai matuƙa ƙwarai har ya kai sabon Allah ma ba a tsoron komi. Wannan an kai ƙarshen lalacewa ke. Shi yasa Allah ke cewa fa amina ahlul qura an ya'tiyahum ba'suna bayatan wa hum